وَإِذَا تُتْلَىٰ عَلَيْهِ آيَاتُنَا وَلَّىٰ مُسْتَكْبِرًا كَأَن لَّمْ يَسْمَعْهَا كَأَنَّ فِي أُذُنَيْهِ وَقْرًا ۖ فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ.
Wannan alƙur'anin ko na gidanku ne, ko na gidanku ne alƙur'anin nan, a ce ƙur'anin gidanku ne, ka shekara 40 baka iya karanta alƙur'ani ba, baka kyautata ba. Balle maganar mahaliccinka. Yau za ka samu mutum shekaransa 40, shekaransa 50, shekaransa 60, ba zai iya ɗaukan ƙur'ani ya karanta daidai ba. Kuma ubangijin da ya halicce shi, idan 'ya'ya kake so, 'ya'yan Allah ya ƙera su ya baka. Idan mahaifiyarka ce kake son mahaifiyarka, Allah ya maka mahaifiyarka. Duk abin da kake so Allah yi. Wannan maganansa ne kuma ya wajabtar da karatun Alkur'ani da koyon karatun Alkur'ani. Shine utlu ma uhiya ilayka min alkitab.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, kayi tilawar abin da muka maka wahayinsa na Alkur'ani. Sai ce wa aqimis salata, kuma ka tsaye da sallah. Da wannan malamai suka ce tilawar Alkur'ani daban, karanta Alkur'ani a sallah daban. Don da Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, kayi tilawar abin da muka maka wahayi na Alkur'ani, sai kuma ya ce wa aqimis salata, ka tsaye da sallah. Ai a cikin sallan ma ana karanta Alkur'ani. Inda na sallan ya wadatar, Allah bai zai ce kuma kayi tilawa ba. To wani fa da shi da Alkur'ani sai dai su haɗu a sallah, shi da Alkur'ani sai dai a sallah, amma ba shi da lokacin da zai ɗauki Alkur'ani ya karanta. Wannan ganganci ne makai, wannan zaluntan kai ne. Ka duba duk Alkur'ani, in kai irin wannan abun sai ka ji Allah ya ce ka zalunci kanka, kanka ka zalunta. Dukkan mun nan da ka gan mu, ba wadda Allah ba zai tsaye da shi ranar alkiyama ya ce ya karanta mishi Alkur'ani ba. Yuqalu li sahibil Qur'an iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya. Allah zai ce karanta Alqur'ani, kayi tartilin sa, ka karanta shi da kyau, za mu baka matsayi a ƙarshen duk ayar da ka tsaya. Allah zai ce ka karanta mishi Qur'ani ya ji, in baka iya ba me da ka karanta mishi? Ya ma goma ta arziki a ce wannan maganansa ne, littafinsa ne, ya saukar da shi ne don kai da ni, a ce baka iya ba, amma duk jaridar duniya za ka iya ɗauka ka karanta ta. Ai ko ba komai akwai abin kunya, ko ba komai akwai abin kunya a ce za ka iya ɗaga jarida ka karanta, amma ba za ka iya karanta Alkur'ani ba. Kuma dalilin da ya sa aka halicce ka don Alkur'ani da sunna, don ka kaɗaita Allah da bauta. Wannan kuskure ne, ganganci ne. Kowa ya tashi je nemi ilimin addini, kowa ya tashi je nemi ilimin addini. Duk daren daɗewa akwai ranar haɗuwa da Allah. To abin inda matsalar take, fifita rayuwar duniya akan lahira. Jama'a mun fahimta? To da Allah ya ce wa tabattal ilaihi tabtila, ka yanke kwata-kwata ka koma zuwa ga Allah, ba ana nufin ka yanke ka daina sana'a ko zuwa ofis ko ka daina karatunka ko kuma ka daina neman hanyar abincinka, kawai ka zo ka riƙe ƙur'ani ka yi ta karatu babu sana'a. A'a, ba haka ake nufi ba. Ana nufin ka gabatar da komawa zuwa ga Allah akan kuma duk wani abu da za ka gabatar a rayuwar duniya. Allah ya samu dace.